حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu, ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka. A yau muna Alhamis, 11 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa kenan daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Oktoba, miladiya 2023. Kasancewar mu an mana shaida, in an gayyace mu taro na Sayyidina Rasulullahi za mu zo, wannan babbar girmamawa ce. Kuma gashi kamar yadda tsari ya gabata, akwai malamai da yawa da sha'irai da yawa. To a ƙa'ida ta ne, inda an samu irin taruwa irin wannan, ba na tsawaitawa saboda akwai maulidai da yawa a gaban 'yan uwa. Kuma shi kansa MC na so a ce mintoci ma yake kaddarawa ya baiwa waɗanda za su yi jawabai ɗin, to amma ba mintoci yake bayarwa ba. So samu ne irin wannan ake ba da mintoci saboda takin wasu. To a gurguje dai magana ake akan sadaukantakar Sayyidul Wujudi da aka ce a magana a kai. Zan taɓa nukuda guda ɗaya akan wannan sadaukantaka. Shi da ma Annabi sallallahu alaihi wasallama jarumi ne, yana daga cikin jarumtarsa a Madina an samu ƙara mai girgiza mutane. Mutane sun yi tsit, sun kasa ina za su ce, suna tattaunawa. Bayan sun gama tattaunawa sun tafi, sai ga manzo Allah ya dawo. Ina ya riga ya ja sulhin wannan matsala din, sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Rufe da jarumtarsa ta yaƙin Hunayn. An sani yaƙi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alharbu khuda, yaƙi ɗan dabara ne, sai da fulanin ake kaiwa inda za a kai. Yaƙoƙin manzo Allah suna da yawa. In ka ɗauki kamar yaƙin Uhudu, ya ba da fulanin da dabarun inda sahabbai za su tsaya akan dutsen Uhudu, kuma ya ba su ƙa'ida, ko sun samu nasara ko an samu nasara a kansu, kada su bar wannan guri. Kuma a karan farko suka samu nasara, amma sahabbai sun samu bambancin ra'ayi cewa wasu su je su ɗebi ganimomi, wasu kuma suka ce su tsaya, musamman Abdullahi ɗan Jubair da yake shine shugaban maharba. To Khalid ɗan Walid a lokacin bai musulunta ba, shi ya biyo ta bayan sahabban manzon Allah, aka samu fasharu, amma nasara ce, domin duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aikata ya nuna mana a cikin manzon Allah, tunda ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wato duk abin da manzon Allah ya aikata koyi Allah ya ce bi, in dai ba ku so su yarda ba. Kuma akwai ayar da take cewa fal yahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Abin da ya afku a yaƙin Uhud darasi ne, saboda Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Abubuwan da duk ya samu safai dan a koya mana ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a irin yaƙoƙinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna jarumta a wannan guri, duk da an nuna mana wa'azi. Amma idan muka koma cikin yaƙin Hunayn, inda sahabbai sun yi yawa bayan an samu fatar Makka, sahabbai suna da yawa, sai suka ce lan nughlabal yawma min illatin, wato sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Suna cewa in dai karanci ne yake sawa a samu rinjaye akan mutane, to a yau ba za a samu rinjaye akan ba. To Allah yana so nuna mana darasi saboda a tarbiyyantar da mu na takaita alfahari da fankama da ganin an isa, saboda ƙarfi na Allah ne. A yaƙin Badar su 313 suka samu nasara, walqad nasarakum Allahu bi Badarin wa antum adilla. Amma a yaƙin Hunayn sun fi 12,000.
Suka tafi suna cewa lan nughlabal yawma min qillatin, a yau ba za a rinjaye mu ba, in dai karanci ne yake sawa a cikin nasara akan mutane ba za a ci nasara ba. To Allah sai ya nuna wa sabon manzo Allah darasi. A Hawazin suka dinga harbewa da kibiyoyi da ababen harbi, kowa ya gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan shi kadai ya tsaya, kuma maimakon ya kuya sai ya hau wannan alfadara tasa dundun, wadda ba gudu ba ja da baya, domin ita alfadara sunanta na da kama a cikin dabbobi. Doki, kamar yadda malamai suka ce, idan ya ga kawunan mutane a ƙasa suna gurgurgurgur zai yadda kai a cikin dagar gudu, amma alfadari shi bai san mutuwa ba, bai san an mutu ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama alfadaran nan yawo, kuma maimakon ya kuma sai yake cewa gani nan ni ne, kamar yadda mai kirari yake kirari yana cewa ni kenan ban wuce haka ba, ni ne ƙaramin su, ne ne babban su, ni ne mai aikin kaza da kaza. Zaka ji mai kirari yana faɗar wannan. To manzo Allah ne yake cewa ana nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, ni ne annabin nan da gaske, dan ba a fasara kadhib din ma a jalabin manzo Allah. Ni ne annabin nan da gaske, kuma ni ne dan Abdul Muttalib. Wane ne yake zuwa ya zo gani? Annabi ya tsaya a nan ya tarwatsa gari gaba ɗaya da ainihin wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Shi ne Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa ana yake cewa wa yawma Hunainin farraqa al-jaysha wahdahu ana an-nabi qala al-Mustafa wa huwa muqbil فأعطى أبا سفيان 100 ناقة وسفيان حتى صار ممن تقربوا. A ranar yaƙin Hunaini shi kaɗai ya tarwatsa wannan gayya. Wa yawma Hunaini, a ranar yaƙin Hunain, farraqa al-jaysha, shine ya tarwatsa wannan runduna, wahdahu, shi kaɗai tal. Sahabbai kalli ne suke kasance tare da shi. Akwai Abbas dan Abdul Muttalib da yake mai gwarjin murya ne, yana kira sahabbai su dawo, bayan kura ta lafa suka dawo, amma annabi shi kaɗai ya tarwatsa wannan gayya. Wa yawma Hunainin farraqa al-jaysha wahdahu ana annabi, yana cewa ni ne annabin nan. Qala al-Mustafa, annabi faɗa ka wani gudu yana mai fusata da fusa, wato fushin da kafirai suke so su tirje wa Allah. To anan kuma kaga bijinta ce ta wannan, wato sadaukantaka, amma ga kyautar manzon Allah kuma da ya ba da ganimomi. A tarihin yaƙoƙin manzon Allah ba a sami yaƙin da aka samu ganima billions of naira ko trillions of naira ba sai a irin wannan yaƙi ba ne. Abu Sufyan, manzo Allah ya ba shi raƙumi 100. Akwai Safwan ya zo gurin manzo Allah, ya bai ma musulunta ba shi Safwan, ya tambayi annabi ko zai bashi, dan labari aka bashi annabi yana kyauta. Motsin a ɗaya biyun nahu wai furahu ne, shi mai ba da kyauta ne dama da hagu. Saboda haka Safwan ya zo tambayi manzo Allah ya ce za ka bani kyautar raƙuma? Annabi ya ce na baka guda 100. Ya ce da gaske? Ce na ƙara ma guda 100. Da gaske? Ce zai ba shi raƙumi 300 a yadda wani kaga kyauta ta shigo nan bayan jarumta. Mun lissafa, idan ka duba al'amarin Muhammadu na Shehu Yusuf na Bahani, ko a yau a bana wannan shekara ta 2023 1445, in ka lissafa abin da annabi ya bayar a wannan rana, wa in kai canjin sa a cikin naira ta Najeriya, ya kai wajen naira tiriliyan 9. In ka lissafa naira tiriliyan 9 annabi ya bayar rana ɗaya a irin in an yi tattalin ɗin wannan dukiyar da aka samu, ka ga jarumta da kyauta. Dama shi ne manzo Allah, duk wata ɗabi'a da za ta jawo ka zuwa soyayya, to annabi ya tara ta. Shine mujamma'u, wato mujamma'u shine sunan manzon Allah. Zaman turika ba shauka alhul mujamma'a bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a. Shi manzo Allah shine birnin tarayya na kowane alhairi. Zan taƙaita kada ni ma mu ce abin da nace a taƙaita din, wanda haka Allah ne mai ta mana, Allah ya bar mu cikin ɗan sayyidul wujudi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.